Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Yan uwa, bidiyon mu ne yau zai mana bayani ne akan menene wallet yake nufi. Kun sani cewa muna koyar da yadda cryptocurrency yake ne. Domin mu fahimci menene cryptocurrency yake, dole he mun gane menene wallet yake nufi. Kowa ya san cewa wallet store ne, wurin da ake receiving din coin, ake ajiye coin. To amma ya kamata in san menene ma'anan wannan wallet din da kuma menene ma'anan ce masa wallet da aka yi. Domin mu fahimci kalma na wallet, kuma kun san cewa akwai ainihin wallet wanda muke saka kuɗaɗe a ciki, muke amfani da shi, muke zuwa mu sayi abu. Wato su kansu wannan wallet ɗin da kuke ji ana faɗa ɗin, an kwaikwayi wancan ainihin wallet ɗin ne aka kwafo, sai shi ma aka ce masa shi ma wannan wallet. Amma na bambancinsa shine wannan wallet ne wanda yake receiving in digital number, wannan kuma wallet ne wanda muke amfani da shi a gida a kuma a jihunmu, shi yasa aka ce masa wallet. Da mun fahimci menene wallet kai tsaye yake nufi, dole mun fahimci shi kansa ainihin wallet ɗin da muke amfani da shi da kuma shi kansa banki, domin shi wallet yana da alaka da banki, sannan kuma yana alaka da kansa ainihin wallet ɗin. Alakansa da banki shine shi banki yana da account number, yana da account number, kuma sannan shi kansa wallet ma wannan yana da account number sa. Account number wallet shine wallet address, wanda a banki kuma ka je ka bude za a baka account number. Shi ma ka san cewa account number ne wanda da wannan number nakan za ka yi amfani a tura maka kuɗi daga cikin account ɗinka. Shi ma wannan wallet address da ake faɗa ɗin iri ɗaya yake da wancan account number na bankin. Bambancinsa tsakaninsa da kuma wallet na ainihi kawai shine muna amfani da wallet muna saka kuɗaɗe ne a cikin aljihunmu. Shi kuma wannan ana ce masa e-wallet, ma'ana shine electronic wallet system wanda yake based on digit. Shi kawai yana receiving din wato digit in number ne na cryptocurrency kawai, shi yasa aka ce masa wallet. Shi kansa wallet an kirkire shi ne a 2009, a lokacin da su Satoshi Nakamoto suka kirkiri Bitcoin, aka tsaya aka tsara shi. To he aka kawo, to ta ya za a yi amfani da wannan coin din, sannan kowa ya zama cewa ya receive din coin din? To shine aka tsaya aka kawo wannan wallet din domin a yi receiving din dukkan wasu coin wanda aka samu a internet. Shine aka ce masa e-wallet, wato electronic wallet system wanda yake based on programming na internet. Yanzu kamar misali akwai wallet da yawa. Best wallet a duniya yanzu shine Binance, wallet da ya fi kowanne kenan. Wallet na biyu kuma shine Coinbase. Wallet na uku kuma shine Trust Wallet. Wato akwai bambanci tsakanin waɗannan coin guda uku da zan faɗa nan. Wato shi kansa Binance, kun san cewa dama personal wallet ne, amma na yana da power da su kansu masu kamfani, wato Binance ɗin kenan. Shi kuma Coinbase shi ma irinsa ɗaya ne da Binance, amma na shi Trust Wallet yana da bambanci. Shi Trust Wallet yana based on community ne, wato community babu wanda ya sai ce maka wannan wallet din nawa ne. Kawai mutane ne suka haɗu kawai suka ƙirƙire shi, kawai sai aka gina shi based on community, aka bashi wato privacy da phrase number, wanda wannan phrase number babu wanda ya sai gaya maka wanne menene wannan phrase number, menene da menene aka saka. Yasa wani lokacin in ka buɗe Trust Wallet za su ce maka, to fa idan ka yadda kai losing din wayannan nambobin, wayannan password din, to kai losing din kuɗaɗen ka kenan. To wannan shine bambanci. Shi yana based on community ne, babu wanda yake amfani da shi, kawai sai su kansu community din. Babu wanda ya sai ce ya fito ya ce maka wannan wallet din na wanda yake amfani da shi, kamar yadda Binance yake da Coinbase yake. Kawai shi wannan wallet ne wanda yake based on community. Wannan shine Trust Wallet kenan. Akwai wallet wallet da yawa wanda duk na riga da na yi bidiyon su. Zan ajiye muku link din wallet din ne a description din bidiyon nan, duk za ku je ku same su, domin ya kamata kuma ku buɗe duk wa'annan wallet da zan samu ku a description din bidiyon nan, domin duk wa'annan wallet ne masu amfani. Kuma zan za mu zo bidiyo mu na gaba, duk zai mana bayani wa'annan amfanin buɗe wallet ɗin da za ku yi. Duk nan na gaba, bidiyon mu na gaba nan, duk za ku buɗe wa'annan wallet ɗin domin yin receiving ɗin wa'annan coin ɗin, domin akwai wani big project. Yanzu ma akwai wasu project da yawa wanda zan kawo su, wanda kawai na kuɗi ne, kuma dole mun yi amfani da wa'annan wallet wallet ɗin. Ok, wannan shine ƙarshen bayanin mu akan yadda wallet yake nufi. Kada ku manta ku danna mana liking,